أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك يو 6 ga watan Ramadan, wato ranar Lahadi 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da nawa ne? 18 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Da izinin Allah za mu tashi farkon suratul Takwir. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت.
Na wannan sura, suratul Takwir, kamar yadda ya zo a farkon sura, iza shamsu kuwirat, sura ce makiya, an saukar da ita bayan suratul Masad ko suratul Hatab, tabbat yada abi lahabin wa tab, ayoyinta 29. Tana daga cikin surori da suke bayyana halayen da alkiyama za ta kasance ko yanayin da za a samu kai idan alkiyama ta zo, ita da 'yan uwanta masu iza-iza, iza shamsu kuwirat da iza sama'u fatarat da iza sama'u shaqqat. Waɗannan hotuna suke bayarwa da yanayin ainihin yadda al'amura za su kasance idan alkiyama ta zo. Shi sa Imam Ahmad ya fitar da sanadin sa zuwa Abdurrahman bin Yazid San'ani, ya ba shi labari ya ce ya ji Abdullahi dan Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyama, wanda rainsa zai yi fari ya kalli alkiyama, ka annahu ra'aya ain, kamar yana ganinta da ido kuru-kuru, to falyaqra, ya karanta waɗannan surori, idan shamsu kuwirat da idan sama'un fadarat da idan sama'un shaqqat. Suna ba shi hoto da taswira na ainihin tashin alkiyama, saboda irin abubuwan da suka faɗa wanda yanayi zai kasance idan alkiyama ta zo. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan shamsu kuwirat, idan rana aka gurɓata ta, idan rana aka tafiyar da ita, idan rana wato ta yi duhu maimakon haske, a gani ko, idan rana aka cikwikwiye ta, aka nannaɗe ta, sannan aka ɗauke ta aka yi jifa da ita. Suka ce daga kauru ne, kauru naɗi kenan, kamar yadda za a ce kaurul imama, naɗin rawani. To haka rana za a nannaɗe ta, a nannaɗe ta, sannan sai a yi jifa da ita, daga nan haskenta sai ya tafi. To kaga idan wannan al'amari ya faru, ka san cewa lallai wani babban al'amari ya zo. Sheikh Muhammad Amin ya ce babban abin da za a lura dai da shi shi ne me? Na farko, rana da wata ne za su haɗu su karo, domin ko da wata rigima ce ta tashi, ai kaga kowa yana ƙoƙarin tsira ko? In tsiran ana garin tsiran nan, mai babur ya je da ki mai mota, mai mota ya daki mai na kafa, wancan duk abu ya haɗu mai ya cakuɗe. To yi ce to wannan yana nuna me? Asali rana tana da masaukinta. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz alim. Wata yana da masaukinsa.
Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal ujuril qadim. Ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa. La shamsu yanbaghi an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahari wa kullun fi falakin yasbahun. To idan wannan al'amari ya zo, to za su haɗu su zo su karo da juna. Fa idza bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Idan ainihin wato ido ya yi walƙiya, wata ya kisfe, rana da wata aka haɗa su guri ɗaya wanda da a daban-daban suke, to a ranar mutum zai dinga cewa ina wurin gudu, ina matsera, da kuma ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Babu wani gurin tsera, duk za a koma ne zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Har ila yau isa ke cewa ma'ana idan shamsu kuwirat, a ajalin kowace tana da me, tana da me, tana da wurin da tana da lokacin da aka ɗiba mata. Rana tana da iya lokacin da me aka ɗiba mata. Wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamman. Allah shi ya hore wata, ya hore rana, kowannensa kuma yana gudu zuwa lokaci musamman abin ambato. To idan wannan ajalin ya zo musamman ɗin nan, to iza shamsu kuwirat, kuwirat ma'ana nukisat, sai ta yurbas ta dawo da baya. Kenan inda ta je ta saba fita, za a ce koma inda kika fito. To a wannan lokaci lalle alkiyama ta zo kenan. Wai zan nujumin kadarat, idan taurari in kadarat ta warwatse, aka wargaza ta. Domin taurari suna tafiya su ma bisa tsari ne, wannan tana da mazauninta, wannan tana da wurin tsayawarta, wannan ko kamar yadda mun ga farin wata sai mu ce ga zara, ga zara ga wata. Kenan zara tana da wurin tsayawarta kusa da farin wata. To haka shauran taurari. To wai zan nujumin kadarat, idan taurarin aka wargaza tsarinsu, wurin zaman wannan tabar inda take ta koma can, ta je ta faɗa can, aka warwargaza su. Wa idhal jibalu suyirat, idan duwatsu aka tafiyar da su daga inda suke, suka bar matsugunansu, bayan tafiyarwa ma aka zo aka narkar da su, kamar yadda muka karanta ne ayoyin a baya na maganar me wa idhal jibalu nusifat, idan duwatsu aka tafiyar da su, aka narkar da su, suka zama kal'ihinil manfush, wanda babu tudu, babu kwari, babu rami, bishiyoyi babu su, duk sai me, sai filin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idhal isharu huttilat, idan ishar taguwoyi huttilat aka banzatar da su. Hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala nan bai ce ishar raƙuma ba, bai ce wa izal ibulu ba, sai maganar taguwa. Domin duk mai kiwo ya fi son me, ya fi son mace ko, saboda ita za ta kawo masa riba. To amma duk da haka kuma ba a ce wa idan nuku ba, idan tagoyi ba ta kenan aka banzatar da su, sai aka ce ishar, saboda ishar ita ce taguwar da take dab da haihuwa, wanda a sannan mai ita ya fi kula da ita, ya fi haba-haba da ita, ya fi tareraye ta, saboda mai, saboda yana ganin riba ta kusa samuwa. To idan wa'annan abubuwa suka faru, hottilat, sai ya banza da su, ta kansa yake yi, ga riba yana gani kusa-kusa, amma ba ta su yake ba. Kamar a bafulatani ne a ce ga shanunsa duk masu juna biyu, a ce ya gudu ya ba su. Ka san abin da zai sa ya gudu ya ba su ba ƙaramin abu ba ne. To izal isharu utilat, idan raƙuma a idan tagoyi da suka kusa haihuwa Duk aka watsar da su, aka gudu, masu su suka rabu da su, suka yi banza da su. Wa izal wuhushu husharat, izan wuhushu, namun daji, husharat, aka haɗa ta guri ɗaya. Eh? Mage da ɓera suka zo suka haɗu. Kura da akuya suka zo suka haɗu guri guda. Zaki da barewa suka zo suka haɗu. Ba mai kula wani, kowa ta kansa yake. Ka san al'amari ya kai yadda al'amari ya kai. Naka duk sai a zo a haɗu a cakuɗe. Shi ne ya ƙara ma cewa a'a, mutane da aljanu ma duk za a zo a cakuɗe. Ba ruwanka da wani aljan, aljan ba ruwansa da kai, ta kansa yake, ta kanka kake. Ko? Shi ne ya zo da maganar da Rabi bin Anas ya fitar daga Abul Aliya, ya ce masa ayoyi guda shida kafin alkiyama su ne, ya ce mutane suna nan a kasuwoyi ko a gun harkoki ko a ma'aikatu, na in zahaba daw'u shams, sai a ga hasken rana ya tafi. Fa bainama hum kadhalik, suna wannan yanayi, idza tanatharat an-nujum, sai a ga taurari suna ta harhaɗuwa, sun rikice, sun cakuɗe daga inda suke. Fa bainama hum kadhalik, suna haka kadhalik, iz waqa'atil jibalu Awal, sai su ga duwatsu suna farfaduwa, suna tafiya daga inda suke. Fataharrakat, duwatsu za su tafi, wa tarabat, taraurawa, wa ikhtalatat al-jinnu wal insu, mutane za aljanu za su zo su haɗu su cakuɗe da mutane. Wal insu ila al-jinni, mutane za su je su haɗu su ma da aljanu su cakuɗe. Wa ikhtalatat dawab, dabbobi za su cakuɗe da wanda da an sun ga juna suke gudu kamar sabutu saboda tsoro, yau za su gashi gashi, kura da kare ba mai kula wani. Wa tayr, tsuntsaye, wal wuhush, da namun daji, famaju ba'dhum fi ba'd, duk za su haɗu su cakuɗe da juna, saboda babu tun tsoron wani yanzu, tsoron abin da aka gani yanzu shine a gaba, ba tsoron kura da zaki zai ji ba ko kaza, zaki zai ji tsoro, ai kura ta ji tsoron zaki, ba wannan ake ba yanzu. A wannan abubuwan da suka faru shi ake tsoro. To shi da Allah ce wa izal wuhushu hushra, namun daji za su zo su haɗu su cakuɗe da juna. Wa izal biharu sujjarat, idan koguna aka ɓalle ta, marajal bahrain hadha azbun, ko duwa abin da koguna guda biyu za su zo ainihin su ɓalle. Hadha azbun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj, yau duk za su ɓalle. Idan ka je gurin da irin wa'annan ruwaye suke, wannan mai gishiri, wannan mai zaƙi, suna tafa ne, amma wani baya shiga wani. A ranar za su ɓalle, mai zaƙi ya shigo cikin mai zartsi, mai zartsi ya shiga cikin mai zaƙi. Tekuna su ɓalle, koguna su ɓalle, a balalar ruwa ko ina. Wai zan nufusu zuwijat, idan rayuka aka yi mata aure, ma'ana kowace jama'a aka haɗa ta da 'yan uwanta, kowace jama'a ainihin aka haɗa su da 'yan uwansu. Shi ne kamar yadda ya zo a cikin suratul waqi'a, zo a cikin suratul waqi'a na maganar washabul yamin ko washabul mash'amati ma ashabul mash'ama, ko ma'abuta dama, ma'abuta hagu suna tare da ma'abuta hagu, ma'abuta dama suna tare da ma'abuta dama. Ma'ana kowanne an haɗa su da ire-irensu, su abokan tafiya. Na kirki suna tare da na kirki, wanda ba na kirki ba suna tare da na kirki. Yau da da'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace jama'u da ainihin jagoransu, ayarinsu gashi nan, wannan ma ayarinsu gashi nan. To a ranar da za a zo zuwijat, a haɗe ta, ita ma ainihin rayuka Da a haɗe su guri ɗaya. A shara ko? To duk wannan wayannan alamomi ne na me? Da cewa alƙiyama ta zo. To har ila yau akwai shaura ne na abubuwan da za su faru idan wannan lokaci shi ne za mu ƙarasa, sannan sai mu ga amsar me? Amsar wannan wato jawabi da aka yi mana.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت.
Na'am. Wa idhal maw'udatu, idan wacce aka binne da rai, su'ilat, aka tambaye ta, bi ayi zambin qutilat, laifin me ta yi aka kashe ta, aka je aka binne ta. Kamar yadda al'adar jahiliya take, ba sa son 'ya'ya mata. Da haka idan mutum matarsa ta kusan haihuwa, suna da hanyoyi guda biyu. Ko in ta kusa haihuwa sai ya tafi da ita daji, ya je da ita bakin wani rami, duk ta murƙusu sun naƙudar ta nan. Don ya ga 'ya mace aka haifa, shikenan ta gama naƙudarta, a wanwanke, a menene, ya mace kuma a jefa ta wannan rami. Ko kuma ta haihu a gida sannan ya ɗauke ta ya je ya binne ta. Ko kuma ya ƙyale ta sai ta yi wayo, sai ce da uwar, idan a ki shirya ta za mu je a ga dangi na guri kaza da guri kaza da guri kaza. Sai tafi da ita, sai ya da ita da ita bakin wani ƙaton rami wanda wataƙila ba a hango ƙasansa. Sai shi da ta duba wani abu can ƙasa, kin ga wani abu can? Tana lulleƙawa sai hankaɗa ta. Shikenan sai ya dawo gida. Dama uwar ta san sauran. To shi ne Allah ya ba da labarin so ya zabu shar'a bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. To Allah zai ranar za a tambayi wacce aka kashe, me kika yi aka kashe shi? Haka ce to ya za a tambayi wanda aka kashe? Ai kamata ya a tambayi me? A tambayi wanda ya kisa ɗin. Haka ce to idan an tambayi wanda aka kashe me yayi, yaya kuma wanda shi ya kisa? Ai Allah ya san irin tuhumar da za a yi masa. Da haka wannan dan a nuna wannan ma wanda aka tambaya ne, to ya kuma wanda, ai wanda aka kashe ne, ya kuma wanda shi ne ya kisa. To kaga tuhuma a kansa sai abin da hali. To a ranar za a yi tambaya menene ta yi aka kashe ta, sannan a juya kuma kan wanda ya kisa ne. To suna yin wannan ne don me? Don abubuwa da dama. Na farko gudun talauci, saboda ya mace wai tana da al'ala, baba a sai min kaza, baba a sai min kaza, su kuma ba za su iya jure wannan ba, don haka gwara a rasa ta ma baki ɗaya. To kaga wani mummunan tunani ne wannan. Na biyu wai gudun abun kunya, ya mace za ta iya zuwa ta yi abun kunya a ce ai yar gidan wane ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Don haka ba sa son 'ya'ya mata. To idan don gudun 'ya'ya ne, wannan mu a shar'ance an hana mu wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kan ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci, mu ne muke azurta su da ku kanku da kuke kula da su, kuke ciyar da su. Inna qatlahum kana khita'an kabira, kashe su laifi ne babba. Don haka shari'a sai ta hana. Idan dan tsoron talauci a wannan an hana. Amma idan ya zama saboda wata larura ne, misali likita ya ce a wannan matar idan ta sake ɗaukar juna biyu to fa da ita da abin da ta ɗauka sai abin da hali. To wannan kaga akwai tsoron me? Akwai tsoron halaka kenan. Ana a iya ƙoƙarin a dakatar da wannan haihuwa saboda tsayar da ran da yake hannunmu yanzu, wanda zai zo ba mu san ya zai zo ba, kuma ba mu san amfaninsa ba. Amma wanda wacce take da rai yanzu mun san ta, mun san amfaninta.
Ita za mu kiyaye. To haka nan wani a iya zuwa a yi a ɗau matakan da za a ɗauka don a hana wannan haihuwa. A nan ne malamai suka shigo da maganganu game da su tsarin iyali da kuma batun a ƙayyade haihuwa. Akwai tsarin iyali, shi ne ba da tazara. Ƙayyadewa ya ce 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku nake so. To wannan dai ya danganta, in akwai manufa ta shari'a, to shari'a za ta karɓi wannan. In ko manufa ce kawai don duniya, to wannan kowa da arzikinsa yake zuwa. Bisa lokacin da wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da baiwa amma ba na son na haihu da ita. Sai ce to shikenan, zai dinga yi mata azalo. Shi ne lokacin da ya zo a zubar da lokacin kawo bani, sai zubar da shi a wani. Yace to amma ka sani abin da Allah ya nufa za a halitta ba makawa sai an halicce shi. Kiran ko da ka ɗau wannan mataki, idan Allah ya nufa za a yi halitta, bani ba a san sanda zai silale ya tafi zuwa mahaifar wannan yarinya ba, wannan mata ba. A ƙarshe kuma abin da Allah ya nufa za a samu a samu. Kenan da mutum zai yi azalo, ba zai iya zuwa daga baya ya ce ai ni dai mata azalo ba, don haka wannan cikin ba nawa ba ne. Shari'a ba za ta saurare shi, domin duk wata dabara da in Allah ya so a samu juna biyu to za a samu. Ko ita ai amfani nake da kwaroron roba, da haka tun da amfani nake da kwaroron roba ni yanzu wannan juna biyun ba nawa ba ne, shari'a ba za ta saurare shi. Saboda abin da Allah ya nufa za a halitta, to wannan ba makawa, ko ta wace hanya za a bi, matuƙar dai ya yi mu'amala da wannan matar, to ƙarya ta ƙare. Alwaladu lil firash, eh, alwaladu lil firash, ɗana wanda ya kwanta da mace. To haka matuƙar wannan mu'amalar ta shiga, to wayannan dabarun ba za su hana a samu abin da Allah ya nufa a samu na daga halitta ba. Na biyu, akwai abin da Yahudawa suke yi, shi ne idan mace tana da juna biyu su nisance ta, wai don kar ta sake samun wani juna biyu. Idan kai tana shayarwa, afuwan, idan tana shayarwa sai su nisance ta, su kaurace ta, domin wai suna ganin hanya ce ta kamar tsarin iyali, kar ta sake samu. To da manzo Allah ya izini da wannan, amma daga baya ce na ga ba shi da amfani, domin abin da Allah ya nufa za a halitta ba makawa ainihin a halicce shi. Wa idan suhufu nushirat, idan takaddu kafin mu tsallaka zuwa takaddu, wannan halayyar ta jahiliya sai da Umar ya taɓa magana a kanta, yake cewa akwai al'amura guda biyu na jahiliya da na kantina, ɗaya sai da ya kuka, ɗaya kuma sai da ya dariya. Ita al'amarin jahiliya da nake tunawa ya sa ni kuka shine a jahiliya na ɗau ‘yata na je da ita daji zan binne ta, ina haƙa rami, ƙasa tana zuba a gemuna, ita kuma tana taya ni karkaɗewa, tana taya ni karkaɗewa, ba ta san me nake nufi da ita ba, ba ta san me nake nufi da ita ba. Ƙasar da take zuban min har taya ni karkaɗewa take, ba ta san cewa ashe ita so nake da binne ta ba. Yace to duk sanda na tuna wannan sai na yi kuka. Yace al'amari kuma da yake sa ni dariya, yace nakan yi abun bauta na dabino mai kyau, wato me za ku kira shi, abun bauta irin gunki gunki. Yace sai in zan kwanta da dare sai da gunki na dabino mai kyau, sai in ajiye shi wajen kaina, wai ya mun tsari ya kare ni daga wani bala'i ko musiba da za ta zo ta same ni. Yace to da safen da tashi kuma da yunwa sai in kama sai in cinye wannan dabinon da na tsara ne gunki da shi.
Yace to kaga Allah ne yanzu wannan za a ce an gina shi kuma da safe an zo an cinye shi. Wani irin Allah ne wannan? Yace to in na tuna wannan abun kuma sai da dariya saboda haka. Wai za su huɗu shira idan aka ɗaiɗaita takardun ayyuka, kowa ya karɓi takardarsa, ya san ainihin abin da yake cikin wannan takarda na daga me, na daga abin da ya ƙunsa. Shine ranar da za a ba wa kowa takardarsa a ce ya karanta, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma ainihin alayka hasiba. To yayin da aka zo aka ɗaiɗaita su, wani an bashi da hannun dama, wani an bashi da hannun hagu. Shi ne Katada yake cewa ya ibn adama tubla fihi summa tutwa summa tunsharu alayka yawmal qiyama falyanzur rajulun madha yubla fi sahifati. Za a yi ba shiftarta, sannan a nannaɗe ta, sannan a zo a ɗaiɗaita, a buɗe ba ita ranar alƙiyama. Mutum ya duba ya ga me aka rubuta masa a ciki. To ranar da wannan ta zo, kaga alƙiyama ta zo kenan. Wa idza sama'u kushidat, idan sama kushidat, ma'ana kushidat aka yaye ta, ta tafi daga inda take. Yau ba taburu sama'u bawara kenan, ranar da sama za ta dinga shuɗewa shuɗewa ta bar inda take, duk al'amura suka rikice. Wai zal jahimu sa'irat, idan wutar jahannama aka rura ta, aka kuma rura ta, aka kuma rura ta, ta ruru, sannan aka matso da ita kusa da wanda suka cancanta su shige ta. Wai zal jannatu uzlifat, idan aka matso da aljanna ga ita ba waɗanda suka cancance ta. To yayin da waɗannan abubuwa suka faru, alimat nafsun ma ahdarat, a ranar rai za ta san da me ta zo alkiyama. Ga wancan abubuwa da suka faru na canjawar rana da gurɓacewar ta da tafiyar taurari da kaza da duwatsu da menene, sannan aka zo kuma aka yaɗa takardun ayyuka. To kowa in ya duba zai san me ya zo da shi alkiyama. Ya zo da abin kirki ya sani, ya zo da abin sharri ya sani. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta san abin da ta aikata na alkhairi gashi an zo da shi. Wa ma amilat min su'in, abin da ta aikata na mummuna, tawaddu law anna bainaha wa bainahu abadan ba'ida, za ta so ina ba tsakaninta da shi akwai nisa mai yawan gaske, kan ba ta ga abin da yake cikin wannan takarda da daga abin da ta riga ta aikata. To a nan mutum za a ba shi labarin duk kuma komai da ya riga ya gabatar a duniya, yanzu kuma ga sakamakonsa ya zo. Da wa alimat nafsu ma hadarat shi ne amsar duk wa'ancan abubuwa, amsar duk wa'ancan abubuwa da muka karanta da daga rana da taurari da makamantansu. Na
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم.
na bala uqsim, ina rantsuwa bil khunnas, da ainihin mai lullubewa da duhunta, shi ne taurari idan suka shiga duhu. Aljawari masu gudu masu gaggawa, alkunnas wanda suke masu yayewa ainihin ga duhu ɗin. Wallahi Allah ya rantse da dare idan as'as, idan ya ƙirinta, shi ne ya duhu ƙirin. Wasu bi Allah ya rantse da asuba idan tanaffas, idan ta haske. Me dalilin waɗannan rantsuwa? Innahu, haƙiƙa shi alƙur'ani, la qawlu rasulin, maganar manzo ce, ɗan aike, karimin mai girma, zi quwwatin, ma'abocin ƙarfi, inda zil arshi, nan ga ubangijin al'arshi, makinin, wanda yake Muda'in, abun bi a sama, jagora ne shi sama a can sama, amin, amintacce.
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Wa'annan saboda sifofi ne na mala'ika Jibrilu. Innahu laqawlu rasul, Qur'ani maganar manzo ce, karimin, mai girma. To wasu za su ce, to idan muka zai dan ba da rikitarwa nan, laqawlu rasulin, Qur'ani maganar manzo ce, karimin, mai girma, kenan Qur'ani maganar manzo Allah ce kenan. Eh, ha bana rasul a nan mala'ika Jibril, bana inda aka aiko shi da shi haka ya kawo, domin shi mai girma ne, ma'abocin ƙarfi, ba wanda ya sai tare shi a hanya, eh? Ya ce zo mu ƙara wani abu ko mu rage wani abu. Aljanu ma da suke sata ji a sama tuntuni an riga an kore su, eh? Sannan aka ce bakinin, ya zauna daram da kafarsa, ba wanda ya isa ya ce zo mu haɗa baki mu ƙara wani abu ko mu rage wani abu. Da haka shi tabbatacce ne wanda ya tsaya da kafarsa. Sannan mutsa'in ne, abun bi ne, ba shi shugaba ne, ba talakan mala'iku ba ne, ballantana wani ba shi umarni. Aminin, amintacce ne. Allah ya sufaita shi da waɗannan sufofi, wanda ya nuna wannan aikin da aka yi masa zai zo ya isar da shi daidai inda ya karɓo shi, ba ƙari ba rage, saboda waɗannan sufofi da ya sufaita da su. Don haka kenan ashe rasul mala'ika Jibril. Idan na manzo ne, ana ba an faɗa cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Ko da zai kirkiro ta magana ya faɗa daga gare mu, alhali ba mu muka ce ba, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, to thumma laqata'na minhu al-watin, da mun yanke masa jijiyar wuya. Wanda ya nuna manzon Allah ba Qur'ani ba daga gare shi yake ba, daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Da haka wannan rasulun din mala'ika Jibril ne, shi kuma ga irin sifar da Allah ya bashi, wanda ya nuna cewa ashe wannan abun ya shigo hannun amintacce shugaba mai zaman kansa, ba yaron wani ba ne a cikin mala'iku, ballantana ya sa shi ya ce ƙara ko rage, har ya zo ya isar da shi zuwa wurin wanda aka aiko shi. Na'am.
وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am. Wa ma sahibukum bi majnun. Mutuminku shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba bi majnun, ba bi halin ka ba ne. Saboda suna sifaita shi da hauka. To Allah ya wanke shi, ya ce shi ba bi halin ka ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wala qad ra'ahu, ya ga mala'ika Jibrilu bil ufuqil mubin, a sassa wanda suke mabayyana. Shi ne lokacin da ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da saƙo daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa fuka-fukai 600 da yake da su, wanda mazala ya nemi ya ga irin surarsa, ya buɗe masa ma ɗaya daga cikin wannan fuka-fukan. To shi da Allah ya ce manzon Allah ya ga mala'ika Jibril, ra'ahu ai ra'ahu rasul Muhammad, Muhammad ya ga mala'ika Jibril a sassa wanda suke mabayyana. Wannan shi ne gani na farko da manzon Allah ya yi wa mai mala'ika Jibril, wannan a ƙasa ne, domin wannan sura ta zo tun kafin Isra'i, tun kafin Isra'i da Mi'raji. Da aka kenan kaga gani na farko kenan da ya masa. Wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Karin sifar wanda ya zo cewa allamahu shadidul quwa zu birratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla Fa kana qaba qausaini aw adna, wannan a gani na biyu kenan da yi masa. Amma wannan gani na farko ne. Na. Wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Wa ma huwa shi ba bi dhanin, ba abun tuhuma ba ne. Ala al-ghaibi, a bisa gaibu abun da aka saukan masa. Ba a tuhumar manzon Allah a bisa wahayi da ake masa, domin wahayi gaibu ne ko? To ba za a tuhumar manzon Allah akan wannan ba. Ko ba huwa ala al-ghaibi, can bizanin shi ne tuhuma. Ba ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin, ba bi bakhil, ba mai ruwa ba ne. Ala al-ghaibi, a bisa wahayi. Ma'ana abin da Allah ya aiko shi da shi ba zai ruwa isarwa da mutane, domin shi bai isarwa ne. Wa ma ala rasul illa al-balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo sai isarwa, kuma ya isar kamar yadda sahabbai da suka rayu da shi suka tabbatar. Suka ce laqad ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasata al-umma. Da haka manzo Allah ba a tuhumarsa a bisa gaibu, shi ne wahayi, cewa ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu. Haka nan baya ruwar wahayi cewa ya ƙi sauwa da mutane saƙon da Allah ya aiko shi. Duk manzon Allah bai yi wannan ba. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Qur'ani ba maganar shaytani ne ar-rajim wanda yake abun jefawa ba. Ma'ana la yaqdiru ala hamli, shaytan ba zai iya ɗaukar alqur'ani ya zo ya sa shi a zuciyar manzon Allah ba. Wannan ya fi ƙarfinsa. Da haka kenan abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi da Allah ya faɗa wa gurin ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahu wa ma yastati'un. Shaydanu ba su sauka da alqur'ani ba. Wa ma yanbaghi lahu, ba ma bai ma dace da su ba. Wa ma yastati'un, ba ma za su iya ba. Innahu ma'anis sam'i la ma'zulun. An nesanta su ga barin satan ji. To ya za su sato alqur'ani su zo su har su gaya annabi sallallahu alaihi wasallam? An riga an nesanta su, kamar da ainihin suratul jin ta yi bayani game da wannan. Da haka kenan qur'ani daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Fa'ida tazhabu, ina hankalinku ya tafi ne? Da na wajen ƙaryatawa da kuke alƙur'ani bayan gashi daga Allah yake. Mala'ika Jibril ya sauko da shi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba maganar shaidanu ba ce. Ba za Allah kuma bai daɗa wani abu, bai rage wani abu. To ina hankalinku ya tafi kuke ƙaryatawa da alƙur'ani ba zuhurihi, tare da bayyanarsa, ko wuduhihi, da filla fillansa, wa bayani kauni haqqan min indillah, bayan kasancewarsa gaskiya ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ga wabdu Bani Hanifa hina qadimu muslimin, lokacin da suka zo suna masu musulunta, wa amarahum, ya umarce su, fatalau alaihi shay'an min qur'ani Musailamatul Kazzab, ya ce to su karanta masa wani abu daga irin abin da suka ji daga Musailamatul Kazzab, wannan mutumin da yake da'awar annabta cewa wai shi ma annabi ne, ana sauka masa da alqur'ani. Ya ce to su karanta masa irin abubuwan da suka ji daga gare shi. Allazi huwa fi gayatil haziyan, sai ji kawai wannan sururi ne kawai, warra kakace gurgun larabci ne. Faƙala wai hakum aina tadhhabu qulub, ya ce da su idan hankalinku zai tafi, ya za ku haɗa wannan da alƙur'ani, wannan surutun na Musailamatul Kazzab, ya za ku haɗa shi da ƙur'ani da yake daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala? Ai ba za su taɓa haɗuwa ba. Don haka idan hankalinku ya tafi. In huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'ani ba wani abu ba ne sai dai tunatarwa lil alamin daga mutanen duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da shi dai ya zama shari'a gare su. Liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so daga cikin ku ya kama hanya ainihin ta shari'a, to in ya riƙe alqur'ani ya samu. Idan kuwa ya kauce masa, to shikenan ya kama hanyar bata. To amma wannan shiryar ba za ku iya shirya ba sai in Allah ya shiryar da ku. Ba ta sha'u da illa an ya sha Allah. Ba za ku so ku shirya kuma ku samu shirya ba illa an ya sha Allah, sai in Allah ya so. To Ƙarasa.
لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Da haka shi Qur'ani duk wanda yake son shiriya to ya kama shi ya kama hanyar shiriya. Fa innahu manjatun lahu, tsira ne gare shi, wa hidayatun, shiriya ne gare shi. Wala hidayata fi ma siwa, babu shiriya cikin wurin Alqur'ani. Ba ma ta sha'una, amma ba abin da kuke so shi zai tabbata ba, illa an yasha Allah, sai in Allah ya so, rabbul alamin, ubangijin duniyoyi, to sannan ne abu zai tabbata. Da haka kenan shiriya kenan daga Allah shi. Da haka in mutum yana neman ta sai ya neme ta a wurin Allah. Shi yasa kullum ake so a yi ta roƙon Allah shiriya ɗin. Kuma aka saba da ba kullum a cikin Fatiha muna yi ihdinas siratal mustaqim, ka shirya da mu hanya wacce take miƙaƙƙiya. An ce fa ma ta sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin tana da dalili akan saukarta. Da Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so daga gare ku ya shirya ya hau hanya miƙaƙƙiya. Sai Abu Jahal ya ce al'amru ilaina, to in haka ne al'amarin ai a hannun mu yake. In shi'ina istaqamna, in mun so sai mu hau hanyar daidai, wa in shi'ina lam nastaqim, in ba mu ga dama ko ba za mu hau hanyar daidai ba. To shine sai Allah subhanahu wataala ya saukar wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Abin da kuka so ba shi zai kasance ba sai dai idan Allah ya so, ubangijin duniyoyi. Allah subhanahu wataala ya sa ai dai mu hau hanyar shari'a wacce take miƙaƙƙiya. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Da Suratul Infitar ta sauka bayan Suratul Nazi'at. Sura ce makiya, ayoyin ta 19. Tana daga cikin ƙananan surori da manzon Allah ya umarci Mu'az ya dinga karanta wa mutane idan ya yi limanci don sauƙaƙawa gare shi. Saboda ya kasance yana zuwa yi sallah tare da Annabi a Madina, sa da ya je unguwarsu Bani Salima kuma ya yi musu sallar isha. To sai zama ya yi dare kuma in ya je sai kama dogayen surori. To shi ne haka samu wani matashi bayan jinkirin da yi kuma ya zo ya kama doguwar sura, saurayi ya matashi ya janye jiki ya je yi sallarsa shi kaɗai. To sai Mu'azu ya ce shi munafiki ne. To shi ne ya ce to ni kuma zan je gaya manzon Allah abin da kake mana, ka yi dare kuma ka zo kana ja mana doguwar sura, da ka zan je gaya manzon Allah. To shi ne ya samu manzon Allah bayan Mu'azu ya je, ya ce ya Rasulullahi ga abin da yake faruwa. Da haka ni Mu'azu ya zo yana doguwar sallar da tasa, ni da janye jiki ne sallata, amma Mu'azu kuma ya ce da ni munafiki ne. Da haka dai abin da na iyaye ruku'u sajada, sa'annan kuma ya ce amma daddana tuka wa daddana ta Mu'az fala adri ma za ta qulu ta qula ni fiha. Yace daddana da kake da daddana da Mu'azu yake yi ban san me kuke faɗa a ciki ba. Ni da ina neman aljanna, ina neman tsari daga wuta. Manzo Allah ce to ai mu duk abin da muke nema bai wuce wayannan ba. Aljanna muke nema kuma muna neman tsari daga wuta. To shi ne manzo Allah ya ce da Mu'az afattanu anta ya Mu'az, wato kana so ka fitinci mutane a addininsu. Fitinta a nan shine ya kore su su je da su a sallar jami'i saboda tsawaitawa da yake ga jinkiri. Sai ce aina kunta an sabbi hisba rabbikal a'la wadduha wa idha as-sama'u fatarat. Ina kake ga sabbi ga wadduha ga idha as-sama'u fatarat, ba sun isa ka ja mutane da ita da su ba, sai ka yi doguwar sura kana ta tilawa kana ta zubo waƙafi da abin da badda da shauransu, kawai inda ba sun isa ka ja mutane da su. To ba za a nuna masa cewa tsawaitawar babu Bukata saboda me? Saboda za a iya fitinta wasu su dinga daina zuwa sallar jami'i. Shi yasa ya koyar da mu cewa idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif. Idan wani zai ja mutane sallah to ya sauƙaƙa, ya sauƙaƙa. Fa inna fihi da'ifa was-saqima wa zal haja. Akwai rarrauna a cikin su wanda ba zai iya jure tsayuwar ba, akwai mara lafiya, akwai ma'abocin buƙata ko wata harkarsa da yake so zai je yi, wataƙila wai wasu miliyoyi suna nan suna jiransa, kai kuma da kana ta jan ƙira'a, kaga ba jan ƙira'a ka zai ba, shi ta harkokinsa ya daure ne ya zo ba ya shiga jami'i. To akwai ma'abocin buƙata, to da haka wannan sai ce to a sauƙaƙa. Wanda yi sallah shi kadai fa yutawwil ma sha, in kai kadai ne ka tsawaita inda kake so ka tsawaita. In za ka karance Qur'ani ma bismillah, ga kanan ga filin Qur'ani yana nan yana jiran ka. Amma idan da mutane sai a sauƙaƙa. To shi sa manzo Allah wata ran da yi sallah shi kadai, ɗaya daga cikin sahabbai sai ce bara dai ne alwala ni ba zo ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya bi shi ya ga manzo Allah ya wuce aya 100. Ya ce to wataƙila ya je aya 200 ya tsaya. Aka kai aya 200 bai tsaya ba. Ya ce to in ya kai ya cika suratul baqara ai ya tsaya. Ya ji ya kai baqara ya kama Ala Imran ya ci gaba. Ya ce to har kuma ya ce wallahi wani sharri ya haɗo min a rai. Me sharri? Ya ce kawai ne sallama da rabu da manzo Allah, saboda ba zan iya jure wannan tsayuwar tasa. To kaga manzo Allah shi kaɗai yake, shi ya zo ya sa kansa a ciki. To haka mutum shi kaɗai ne sai ya tsawaita. Allah subhanahu wataala ce idan sama faɗa, idan sama ta keci da lokacin da alkiyama ta zo, ai karewa ma tafiya za ta yi, motsawa za ta yi, tana tafiya. Wai zal kawakibun tatharat, idan taurari suka wargaji saboda zuwan babban al'amari. Wai zal biharu fujjarat, idan koguna aka kece ta, da ai tana da iyaka ko, duk ta ɓaɓɓalle ruwa ya watsu ko ina. Wa idhal quburu bu'thirat, idan kaburbura aka motsa ta, ta fito da waɗanda suke ciki, kaga alƙiyama ta zo kenan. To alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, a ranar rai ta san me ta gabatar me ta jinkirtar. Kamar dai waccan ayar, kowa ya san me ya zo da shi alƙiyama. Shi ne Allah subhanahu wataala ya faɗa wani guri ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami ko wa nazzala al-mala'ikatu tanzila, ranar da za a kece sama mala'iku su dinga saukowa. Shi ne fa'idar kece sama, za ta kece mala'iku su dinga saukowa, babban al'amari ya zo. Kamar yadda muka sani sama cike take da mala'iku, to za su yi ta durowa, suna ta durowa saboda wani mai wanda babban al'amari da ya zo na tashin alƙiyama. To almulku yawma idhin mulki ranar da Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, ba kuma mai sauran wani iko sai shi tabaraka wa ta'ala. To alimat nafsun ma qaddamat wa akharat shine jawabin idan sama'u fatarat. Na'am.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Ya ayyuhal insan, kai wannan mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka da Ubangijinka alkarim wanda yake mai girma? Me ya ziga ka ya sa ka girman kai? Me ya ainihin rikita ma hankali?
Ka zama me? Ka zama kana saba umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Lafiya da aka baka, ko dukiya da aka baka, ko mulki da aka baka, ko ƙarfi da aka baka, shi ne ya ruɗe ka kake girman kai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Ma garraka, me ya ruɗe ka ka zama mai girman kai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Abin da ya ce ba ka yi, abin da ya hana ka kuma shi kake kutsawa kana yi. Allazi khalaqak, wanda shi ne ya halicce ka ba kai da, fasawwak, ya daidaita halittarka, bai yi halittarka irin ta biri ba, ko ta kura, ko ta karakanda, ko ta shanshani mai kafa wajen guda 100. Ya yo ka miƙaƙƙe. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mun yi mutum a diri miƙaƙƙe da kyakkyawan kamanni, ba irin shauran halitta ba. Fa'adalak, ya saita ka, bai ka da mummunan kama ba. Gani ko? Da ka kai mutum ne mai kyan gani, mai kyan kama, Allah ya yi ka. Da ba ka yi ka kuma da diri wanda yake mai kyau. To yanzu bai ya ruɗe ka, ba kai godiya gare shi ba. Ya ce ka bauta masa, ba ka bauta masa ba. Ya ce ka yi, ba kai ba. Ya ce ka bari, ka ki bari. Sa'an fi ayi suratin ma sha'a rakabak, a duk irin wato yanayin da ya so sai ya gina ka. Ya so ya gina ka ainihin dogo, ya gina ka gajere, ya gina ka mai kiba, ya gina ka. Wannan ɗaya daga cikin fassara ne. Ko kuma fi ayi suratin, a cikin kowane irin kama sha'a ya so, rakkabak, sai ya gina ka, ka yi kama da ɓangaren mahaifiyarka, wani kakanka da wurin uwa, wani uwan kakanka da wurin uwa, wani ɗan uwan uwanka, ƙaninta ko wanta, ɓangaren ta can, ko kuma ɓangaren uba, wanda ya so ka yiwo kama ta ɓangaren su, sai ka yiwo kama da shi. Duk wanda bai iko ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi da Mujahid ya ce fi ayi shabahin, kowace irin kama, abin ɓangaren uba, au ummi ko ɓangaren uwa, au khali ko ɗan uwan uwa, au ammi ko ɗan uwan uba, duk yadda ya so sai ya gina ka haka. Sai a ga kai ka fita daga cikin irin yan gidanku, alhali ba sani ba, shi wani kakanka ne can kai yo kama da shi, wataƙila iyayen naka ba su san shi ba. To shi sa wannan kama ba dalili ne na me a tabbatar da haihuwa ko kore ta ba, saboda Ubangiji zai iya yi mutum a duk yanayin yadda ya so ya yi da shi. Shi sa ka bai da ya zo a Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce matata ta haifi ɗa baƙi. Kaga Balarabe da kyaman baƙi. Sai manzon Allah ce to kana da raƙuma? Yace eh, ina da su. Yace yaya kamannin su yake? Sai ce jajaye ne. Ce fa hal fiha min awrak, to akwai mai toka-toka a cikin su? Qala na'am. Yace ƙwarai kuwa. Qala fa anna ataka haza? Ce to ya kai aka samu mai toka a ciki? Qala asa an yakuna naza'ahu irqun. Yace bai yiwa ne jijiya ce ta jashi, wai a can cikin irin a baya bai yiwa ne akwai mai wani irin wanda yake mai toka-toka, shi sa yanzu shi ba ya fito toka-toka. Manzala shi ba sai ce to wa haza asa an yakuna naza'ahu irqun, to wannan ba ka je shi ba jijiya ce ta jashi, dan yayo baki bai wani can wani kakanka ne baki, shi ne za ka dawo ma da shi a cikin kamannin ɗanka, shi ba ya fito baki. To da aka ga duk wannan ba hujja ba ne mutum saboda canjin kama ko launi na ɗa ya ce zai kore wannan ɗan daga gare shi. Wannan ba Allah yana yi inda ya so, a dukkanin kamannin da ya so sai ya bayar. Na.
كلا بل.
Kalla bal tukadhibuna bid-din, ko gaskiya kalla abu ba haka yake ba, bal ku dai tukadhibuna bid-din, kuna ƙaryata da ranar sakamako. Wai abin da ya ɗauke ku a bisa fuskantar Allah da irin wannan burin hali naku da ƙin bauta masa ko saba masa, shi ne ku ne ku ƙaryata ranar lahira ne. Kuna ganin abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne.
Ba za ku mutu a tashe ku a saka muku da abin da kuka yi ba. To wa inna alaikum lahafizin, ku sani akwai masu kiwo a kanku. Kiraman masu girma, katibi da masu rubutu, ya alamu da sun san ma tafa'alu da duk abin da kuke aikatawa, kuma suna rubutawa. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wasu guraren, ya ce iz ya talaqqal mutalaqiyani anil yamin wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lokacin da masu haɗuwa biyu za su haɗu a dama da hagu, suna zaune, mutum ba zai furta wani abu ba sai sun rubuta wannan abu. Sunansu raqibu atidu. Ɗaya yana rubuta raqibu atidu, wanda suke yake hagu yana rubuta alhaki, wanda yake dama yana rubuta ayyukan lada. Haka nan Allah ce lahu ma'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Yana da masu bibiya, mala'iku da aka sanya suna bibiya, shifting suke na aiki don yi ma kariya kawai, kamar yadda muka faɗa a karatun shekarar jiya. Wayannan an ajiye ba su su dinga ba kariya ne. To waɗannan suna nan wanda Allah ya ajiye ma. Wani abu zai taɓa ka su kau da kai ko su kau da shi. Don wani kunama, maciji ne, wani abin da zai cutar da kai, ko kai kanka su kau da kai gaban abin da za ka taka wanda zai cuce ka. To Allah ya wakkala su don wannan aikin. Duk wannan suna yi ne bin amrillah, da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ashe kaga kenan akwai mala'iku wanda suke tare da kai, da masu rubuta aiki, da masu kariya, da masu taya ka addu'a ta neman rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk waɗannan suna nan tare da mutum. Sai inda labarara ko? To sai mu tashi nan kenan tun da lokaci ya insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu cikin abin da muka karanta, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.